Shiga Abu Uku Nishaɗi, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Ke ƙawata, in gaya miki. Wannan bikin sunan shi in baka yi ba ni wuri. Dole ne mu fito mu shana a wannan bikin. In ma kin san baki yadda da telan ki ba, to wallahi ki zo tun da wuri a canza. Saboda ba zai yiwu ki fita a gurin bikin nan a ganki ke ce fa amarya. Dole naki ɗinkin ya fi na kowace kyau.
Abokina, abokina. Kai, kai burin ba.
To ya ne?
Wai yanzu irin ka angunta.
To kwana nawa?
Shikenan yanzu kai aure.
Da yau da gobe ai kaman
La ilaha illa.
Kai ba ka zo na ba, ka ce yau, ka ce gobe, ka ce waccan, ka ce waccan, to ni gashi nan na ka kake ta faɗa ai.
A kwanan da za ku Wai yanzu ka gama anguncewa.
Lafiya.
Wallahi tun ɗazu aka kawo shi, tun da aka kawo shi ma ko buɗe shi ba mu ba. Su kuma suka dawo da shi nan ɗakin, buɗe mu gane suka zuba a ciki.
Ɗinki na maza, kyan jiki hasken ka. Ga ready-made ko ka kawo a ɗinka. In ka kawo a ganka ai maka barka. Takalmin maza siya ka ɗauka. Takalmin mata daidai sha'aninka.
Me haka? Wannan buba ce?
Ba kuma haba ai. Sun yi kyau, ki ga breast ɗin fa. Wannan sun fita.
Oh my God.
Sun yi kyau. Ba rashin mutunci ba ne za a kawo ma wannan kayan jimma. Tun daga farko na gane cewa ba abun arziki za a yi a wannan auren ba. Sai da na gaya mishi kada ya sake ya kai mu kowa ɗinki na, ya bani kai wa Kafu Dubai. Yaƙi ya je ya kai ɗinki. To akan wayannan kayan zan iya fasa auren nan, na rantse da girman Allah ƙawata. In na ɗau wayannan kayan, kada Allah ya kai na anjima.
Sun yi kyau.
Da Allah ki rufe min baki, bana son jin wannan magana. Saboda me zai kama? Sai da muka yi da shi ya bani kai ɗinki da kaina, ya ce a'a. To ya kai da kanshi, kuma wallahi ya jawo wa kanshi masifar da ba zai iya tare ta ba. Ba zan yi dan amfani da wayannan kayan ba. In ba zai siyo wasu sababbin kaya ya kai wa Kafu Dubai ba, sai dai ya kwashe akwatunan shi ya fito. Wallahi wallahi wannan auren in bai wasa ba, sunan shi rest in peace, dan ba zan ba.
Jibi wannan stonework ne fa.
To da Allah.
Ayya matsa.
Me haka? Wannan abu ba kin gani haka, wannan breast coat din ma na tsofi ne, old model ne. A'a.
Umma,
A'a, zan ba ta haƙuri ba. Ta ina zan ba ta haƙuri? Ya za a yin bari ƙawata ta sa wa'annan matattun kaya?
Dan ni akan ɗinki
Sai ki kira shi a waya ki gaya mishi gaskiya. Ina abin ina.
Kai, a wannan fa ina jin shi abokina, ina so a cire mun wanka yanda ya kamata. Allah ina gaya maka. Ka san a Dubai na aika aka yi ma yarinyar nan ɗinki ɗinki.
A Dubai ka dinga
shi. Sai ma kan wata mace.
To daga maka ci ko menene? Ka daga kawai.
Yanzu ya Bashir. Da sa nan ku kayan nan na ce ba su mata ba. Sai kuka take tun sun dawo. Tana ta faɗa.
Kuka kuma?
A ina zuwa. Abokin lafiya, tsamu lafiya kuwa?
Malama, yau ke ce a gidan nan?
Wallahi ni ce. Ya gida, ya shirye-shiryen biki?
Alhamdulillah wallahi.
Insha Allah.
Amasi.
Ni za ka kawo wa'annan kayan? Me kake nufi? Ni za ka kawo wa'annan kayan ka ce wai saka ranar biki na ni? Allah ya sauwaƙe wallahi. Sai da na gaya maka kakka kai ma kowane tele ya dinka min kaya na, ka bani, ina da kamu da bai zai min ɗinkin da zan fita kowa ya gani ya sha'awa. In saka wa'annan kayan da suka yi A gurin ka ba?
masu kyau na gani a wurin.
Me yasa sai da na gaya maka ka zo mu je wurin Kafu da bai zuwa? Saboda me? Na rantse maka da Allah, akan wayannan kayan zan yi haƙura da auren nan. Ba zan saka wayannan kayan ba wallahi. Babu dalili wallahi.
Wallahi kayan nan Dubai ne je aka yi wani.
To wanda ya dinka maka a Dubai bai iya ba. Muna da Kafu Dubai a garin nan.
Ha? Wannan dan Allah ne ka ɗauke min kayan nan ma bana son ganin su.
Kai ka duba tsakani da Allah, a ce wannan breast coat, ka duba tun zamanin kakanni ake irin wannan. Eh, duba. Dubi.
Shi kan shi da ya san bana kyau, shi ma ba zai gani ya sha'awa.
Shi ne ai.
Kana kallon irin ɗinkunan da nake sawa a jiki. Ka fi kowa sani nawa nake, kai kake biyan kuɗin ɗinki ai. Sai ka kwashi kayan ka ce wani ka je Dubai, ka je gaba da ni ina da gaba da Dubai. Ina da in ba za ka je wurin shi ba sai dai in fasa ba. Kowa ya kama gaban shi, babu dole aure da
Ya haƙuri ƙawata, ki bar magana, ya haƙuri. Ya haƙuri.
Yanzu tunda abin ya zama haka, shirya ta shi ki same ni a kotu.
Ka kwashe akwatunan ka tafi da su.
Safwan Fashion, ɗinkin maza, ɗinkin mata. Safwan Fashion Kaduna. Tashi da sauri ga damar Safwan Fashion, ɗinkin maza, ɗinkin mata. Safwan Fashion Kaduna. Mata ku fito da hanzari ga sha tambaya, in kun ka fito ku kalli damar ku ku waiwaya. Tsafta ta Jikin ku tafi ƙaunar gangariya a gurin Safwan, tunda ya zagaye duniya. Mata, ku taho ku zaɓi haske sha tambaya. Safwan Fashion Kaduna. Safwan Fashion.
Ga rigan mu da. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya kike?
Lafiya ƙalau, ina wuni?
Lafiya lau.
Ya Bashir, ashe ka fi mu gaskiya.
Gaskiya kya ce a kwasa aure.
Ba na gaya maka Aha.
Haka shagon Safwan ɗin yake? Gaskiya ne.
Ka gani? Ba na gaya maka ba da na maza?
Gaskiya ne.
Ga ta.
Gaskiya wannan shago lallai.
Ya suke da wanda kaje?
A'a, lallai ka fi Dubai.
Aha.
Ne gaskiya.
Ina gaya maka.
Gaskiya. Wannan ma gown ce?
Gashi.
Kai, wow.
Ka ganta? Babu ruwanka da matsala, ko mata aure za su saka ta fita.
Kwarai da gaske. Gaskiya ta yi kyau. Allah ya biyo ɗinki.
Amma ka kwaso min wasu ɗinki kamar ina hai.
Mu karasa ofis mu. Gaskiya.
Hajja baby. Na gajiya. Ya gida? Kaya na zo in nuna musu su gani. Saboda wasu 'yan dalilai kaga.
A da Allah ku yi haƙuri ku zauna.
Ki zo ki.
Kaga jakunkuna ne. Ka gan su? Ka ga wata riga da na gaya maka kwanaki ka sa kana wani Dubai Dubai, ga ka ko Dubai.
Kwarai da gaske. A ni ba na ga zai. Kai. Kai, Safwan ɗin nan bala'i.
Kai! Ga wata gawa.
Wow! Ya yi kyau sosai. Gaskiya, Safwan babban tela ne.
Ga a can fa.
Gaskiya.
Ka gan su? Wallahi yana to, amma na gaya maka kana ka ƙi yarda da abin da nake gaya maka yanzu.
Amma gaskiya Tyson ya cuce ni.
Ba za ku duba jakunkuna ba ne?
Shi ya kai ni Dubai, shi ya kai ni Dubai ɗin nan. Wai lalle Lalle wai akwai wani telan mata a can, kai.
Tyson ko?
Wow. Bala'i. Kai.
Shi fa designer ne gaba ɗaya kayansa ba.
Gaskiya designer Ya amsa.
A'a.
To yanzu ina shi mai gidan naku yake?
Ok, to bismillah, ku zauna a nan dan sai in shiga ne
Ok, to shike. Mu zauna bibi.
Hello? Hajiya, ina gajiya? Ok, na ga alert ɗin, ba matsala. Sai kin aiko kayan ki yayi ready tuntuni. Sai kin aiko, ba matsala, na gode sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana magana da kai.
Ok, to ba matsala sai.
Alaikum.
Wa alaikum.
Sofe.
A'a, Hajiya Umma.
Ah?
Barka da zuwa.
Yauwa.
Sannan ku da zuwa.
Alaikum.
Ina gajiya.
Wa alaikum. Lafiya kalau. Ya gida?
Lafiya lau.
Ya ƙoƙari. Wa alaikum.
Malam, kai ne Malam Safwan?
Wallahi ni ne.
Eh malam, aure na neman mutuwa akan ɗinkin ka.
Allah sarki.
Ana nema a fasa aure dalilin ɗinkin ka.
Dama na gaya mai tun kafin ya je Dubai ya siya min kaya, na ce ba na buƙatar na can, naka nake buƙata.
Ƙwarai da gaske.
Ya yi min musu, ya yi har muka zo muka samu matsala, na ce to in dai ba za a siya min kayan aure a gunka ba, to zan iya haƙura da auren, magana ta Allah kenan, saboda ni amarya ina so in fito kowa ya sha'awa ta, amma kayan da ya so ba zan iya sa su ba. Shi ne yanzu muka zo ya magana, ka san dama already na dan fara mai magana akan akwatuna, suna da akwatuna da na yi maka magana.
Eh, suna nan a ƙasa.
To kayan ba?
Eh, za ku iya zuwa duk ku dudduba, sai ki selecting, sai ta duba muku, sai ta haɗa muku a wajen.
Gani? Je duk abin da kuke so ku duba, ku je ku duba, ba matsala. Ku gobe mu sai ku yi magana. Sai mu mata wasu ba ko kana da POS?
Eh, akwai POS, duk akwai a wajen ta. In kuka ma duk za ta caji naku, sai ku biya.
Ta yi
A za ka iya taya babu ne a
Sa masu.
Ba matsala, na gode sosai.
Ya wannan amarya.
Safwan Fashion Kaduna. Safwan Fashion Kaduna. Safwan Fashion Kaduna. Ɗinkin matan ka zo ka ga damar ka. Ɗinki na maza kyan jiki hasken ka. Ga ready-made ko ka kawo a ɗinka. In ka kawo a ganka ai maka barka. Takalmin maza siya ka ɗauka. Takalmin mata daidai sha'aninka. Ɗan kunne da sarƙa sai wa matarka. Ga damar ku yan uwata nan.